الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 22 ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan biyar shekara 2023, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta Tudun Wada, a gidan marigayi Alhaji Ɗanladi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa ainihin wato rahama. Wannan shine majalisi na biyu cikin littafin Al-Muktasaru takaitacce fi ahkami jam'i salatain li uzr al-matari, wajen hada jam'in sallah dangane da uzuri na ainihin wato ruwan sama. A za mu tashi al-mabhasu as-sani, bincike na biyu, fi sifatil matsar al-mubih lil jam'i, wajen sifar ruwan da yake halatta mutane su jam'in sallah din. Malam ya ce wa amma anil matsar al-mubih, amma dangane da ruwa wanda zai halatta lil jam'i, dangane da a hada sallah, fa kullu matsari, dukkan ruwan da hasalat ma'ahu al-mashaqqa, shiga kunci da takura suka tabbata tare da shi, bullat siyabu bihi aula, ruwan in ya sauka zai jika tufafi ko ba zai jika ba, alar rajihi, akan abin da yake shine mafi rinjaye, min aqwali ahlil ilmi, daga cikin maganganun malamai. Tunda kaji ya ce maka alar rajihi, to akwai khilafin rajihi kenan. Akwai wanda suke ganin cewa ina ai bai ma yiwa, tunda mun fara karanto maganganun al-Imam Abu Hanifa a baya. Sai ya ce faƙar ya kunu hunaka matsar, yakan yi wa a samu ruwa khafifin wanda yake yana da sauƙi, la ya bullu siyaba, ba zai iya jiƙa tufafi ba, ta yadda ruwa ne za ka iya fitowa daga gida haka zo masallaci haka koma, ga dai yayyafin yana sauka, amma ko a tufafinka ba zai yi tasiri ba. Lakinnahu mashubun, amma kuma tare da saukan wannan yayyafin ya cakudu bibardin shadidin, akwai kuma sanyi mai tsanani, aurihin shadida, ko kuma akwai iska mai tsanani. Ana ganewa? Ta hasulul mashaqqa, zai zamanto takura zai tabbata bil khuruj fihi, idan ka ce zaka fito daga gida, ruwan ba sauka yake da ƙarfi ba, ba zai ma jika tufafi ba, amma daidai lokacin in ma dai iska mai ƙarfi ta taso ko kuma iska mai sanyi ba mai ƙarfi ba ce, to fa huna yurakkasul jam'u lil harji, to a nan gurin an yi rangwame, ana iya haɗa sallah saboda kunci almutahaqqaq wanda aka tabbatar bi wujudul mashaqqa, dangane da wannan yanayin akwai samuwar takura. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama al-Maqdisi ya faɗa a cikin littafin sa Al-Mughni, ya ce wal matar al-mubih lil jam'i, ruwa wanda yake halatta a jam'in sallah, huwa ma yabullu thiyab, shine ruwan da in ya sauka yana iya jika tufafi. Wa talhaqu al mashaqqa, sannan mashaqqa takura za ta riska, bil khuruj fihi, idan aka fito a cikin sa. Wa amma tillu, amma yafi ba Allah ya ce fa in lam yusibha wabilun fatalbahu, idan mamakon ruwa bai samu ba sai yafi, ba sai amfani da shi ba. Wal matarul khafifu, da ruwan da yake yana da sauƙi, tun da kaga ya bambanta cewa akwai ruwa wanda yake yana da sauƙi, akwai kuma yayyafi, alladhi la yabullu thiyab, amma da ruwan da yake mai saukin da yayyafin da kana iya fitowa cikin shi ka shigo bai jika maka tufafi ba, fala yubihu, wannan bai halatta a haɗa sala, inji Ibnu Qudama. Yace wasalju, shi sanyi ko raba ko kankara ko Kalmatsar fi zalika, kamar ruwa yake a cikin wannan, tunda ai yana magana akwai guraren da zaka ga su ba maganar ruwa ake ba, sulub ake magana. Yadda zaka ga sai an ta amfani da hita, na ce to inda Najeriya ne ban san ya za a yi ba. Eh, ina wutar take? To babu. To amma tare da haka muna gode ma Allah. Najeriya da kake ganin ta cikin wata ƙasa yana so a dawo da shi cikin bala'i, har kuka suke yi. Kai kana nan kana wayo Allah, kana cikin masifa, wani shi kuma yana ganin gara a dawo da shi cikin masifa, har kuka yake. Yanzu abin da ya faru ba abin da ya faru a Sudan ba kenan. Eh, in ka zo kana magana akan abin da ya shafi zaman lafiya da kaucewa tashin hankali, wanda bai san tashin hankalin ba, bai san rigima ba, bai gane me kake cewa, sai an zo an shiga bala'i. Ka tuna lokacin da na yi lakca a Talatan Mafara ko huɗu ba, na ja hankalin mutane akan muhimmancin zaman lafiya, da yadda na ce a wa shugabannin ƙasar Nijar uzuri wasu abubuwa, yadda mutane suke tsammanin ba yadda za a yi Nijar ta iya muƙawama da Faransa. Eh, bai taɓa yiwa. Shi yasa za ku ga wallahi ƙarfin mulki ko da na kafirai ne, wata aya ce daga cikin ayoyin Allah Allah ke ajiye. Ku duba annabawa, za ku ga duk ƙarfin da suke da shi na isa da faɗa a fadar Allah, wani lokaci za ka ga sai dai Allah ya sa su su hijira su bar gari, daga baya mafita ta zo, amma ba sa iya fito na fito da masu mulki. To ya za wani kawai don da bai san kan komai ba, ba karatu yake ba, ya zo kawai ya zo yana ƙoƙarin ya ɗibi mutane. Yasa duk lokacin da mutane Allah ya musu ni'ima, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar, wallahi sai an samu matsala. Ka gani? To shine, to sai ya ce la'annahu fi ma'anahu, domin wannan yana cikin ma'anarsa, wa kadhalika al-bard, haka nan sanyi. Wa qala al-imam al-baihaqi, al-imam al-baihaqi ya faɗa fi ma'rifatu sunan wal asar, ya ce wa qawl ibn Abbas, magana da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce arada Allah yukhrija ummatahu, manzo Allah yana nufin kada ya takura ma al'ummarsa ne. Kada yuhmalu, akan ɗauki wannan maganan alal matsar akan ruwa, ay la yalhaquhum bihi mashaqqa, kada shiga cikin kunci ya ɗauke su, bilmashi, da tafiya fitini, a cikin tabo, ilal masjid, zuwa masallaci. Wa amma alwahalu, amma tabo, min gairi matsari, a ce an yi ruwa misali jiya ruwa ya ɗauke ku, ko an yi ruwa ɗazu da rana, yamma ta yi akwai taɓo, fala ya juzul jam'u bihi inda Shafi'i, in dai saboda taɓo ne, to a wajen al'imamu Shafi'i bai halatta haɗa sallah ba. Wa ƙala Malikun wa Ahmadu ya juzu, da Maliku da Ahmadu sun ce ya halatta. Wannan ba fa ana magana mai ba ruwa ma, ana magana mai taɓo ne. Ku gane, wataƙila da ranar aka yi ruwa amma da yamma akwai mai taɓo. To saboda wannan taɓon, ko ba ruwa ba ne ke sauka in yamma ta yi, al'imamu Shafi'i ne ya ce bai halatta a haɗa sallah ba. Idan wujidatul mashaqqatu bi sababihi, in dai akwai mashaqqa, takura da kunci da yamman, in mutane sun fita cikin taɓo za su je su yi sallah, to ya halatta ana iya haɗa sallah, babu ainihin wato komai. Wannan shine sifar ruwan da ake halatta ainihin wato sallah. Kenan yanzu me za mu ɗauka a matsayin ƙa'ida? Duk lokacin da ruwa ya sauka muka fahimci wannan ruwan zai iya cutar da mutane, a haɗa me? A haɗa sallah. Sanda ruwa ya sauka, ruwan ko ba shi da ƙarfi amma yana haɗe da iska mai tsanani ko yana haɗe da iskawa mai sanyi, a yi me? A haɗa sallah. Sanda aka samu an yi ruwa ya ɗauke kafin lokacin, amma ko da magariba ta akwai taɓo ta yadda mutane su fito masallaci sallah su yi magariba su koma su sake dawowa isha'i, akwai takura, shi ma a yi mai? Shi ma a haɗa sallah, ko kuwa? Amma ruwan da zai iya sauka yayyafi ne kaɗan kaɗan yake zuwa, za ka iya fitowa daga gida, tun da akwai wani yayyafi da za ka ga ina irin na fankan nan ko mai daɗi ko ashe ka gane shi, kan da ka san na fankan nan ko, to kaga irin wannan ai shi kaga wannan baya cutarwa ko. To shine. To sai al-mabahasu salisu, bincike na uku.
Ma yuqalu fil adani inda nuzulil matsari. To lokacin da ruwa yake sauka a kiran sallah, me za a faɗa? Shin irin nomar kiran sallah da muka saba yi shi za a ci gaba da yi? Idan ruwa ya sauka za a haɗa sallah idan ruwa ya sauka, ko a'a akwai canji a sunna? Idan akwai canji a sunna, me yasa mutanenmu duka ahalus sunna ya zamanto aka lizinci abu ɗaya aka ƙi canzawa? In kuma ba a canza ba, to kai Malam Ismail da duk wanda ke kiran sallah a masallacin nan, to mu za mu fara canzawa kuwa, tun da karatu ya zo ko dama can karatu shine mai aiki da shi ko. Idan kana al-matru shadidan, in ruwa ya zama yana da tsanani, aw kanat al-laila, ko dare ya zamanto shadidatu zalama, tana zulma, tana da tsananin duhu, qawiyatir riyahi, iskan tana da ƙarfi. Abu guda nawa? Biyu ko uku. In ruwa ya zamanto yana da mai tsanani, ko aka samu dare mai tsananin mai duhu, ko aka samu iska mai tsananin wa, ya shiqqu ma a zalika kullihi al-khuruj ila salah, sai ya zamanto akwai wahala a fito daga gida a zo ina? Masallaci. To fa sunnatu an yuqala ba'da shahadatayn fil adhani. To sunna shine ladani mai kiran sallah, zakara kenan ko da sun ce zakara shi mai daga murya bayan ladan shine zakara ko. To sunna idan an zo me za a ce fil adani bayan shahada guda biyu? Shine sai a ce sallu fi rihalikum, kowa ya salla a gidansa. Kai ka kiyaye, daga yau duk wanda zai kira sallah a masallacin nan, in an zo, in dai dama hadari ya riga ya taso, an samu iska mai tsanani mai ƙarfi, ko an samu mai ruwan ya riga ya mai ya sauka, ko duhu, an ga duhu mai tsanani ya yi mai, to daga lokacin bayan shahada da mai ake rufe kiran sallah? La ilaha illallah. To sai ka ce sallu fi rihalikum, kowa yi sallah a gidan shi jama'a. Wannan sunnar in Allah ya da nan za mu fara aiki da ita, ko kuwa? Yawwa, lokacin corona ko? To lokacin corona, lokacin hada sallah ko? To wa hada ma najidu kathiran min al-mu'adhdhinin yau. Malam ya ce wannan yasa mun samu da yawa daga cikin masu kiran sallah qad tarakuhu, sun bashi, in ma jahalan minhum, ko daidai saboda jahilci, wa zuhudan baridan, da kuma gudu wanda yake ainihin wato a wanda yake bashi da amfani. Wa hada mukhalifun li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah. Wa ma kana alaihi hadi wa ma kana alaihi hadihu sallallahu alaihi wa sallama fi hada, kuma ya saba wa shiriyar manzon Allah cikin wannan. In an zo yanzu daga yau, in dai hadari ya riga ya taso, wanda suka riga suka zo masallaci shikenan sun sha, amma wanda bai zo ba yana gida, sai ya ce to jama'a sallu fi rihalikum, kowa ya sallah ina? A gida. Eh, alaikum assalam.
Duka kiran sallolin guda biyu za a ce Da in magariba da isha'i ne ko a guda ɗaya ne?
Ina? Walakin nakum qaumun tasta'jilu. Ka jira, kakkai gaugawa. Eh,
Zai tada kura irin na Malam Abubakar a masallacin Jokali a can Tawa.
na me? Eh. Eh.
Ya kira ya ce sallu fi halikum. Ai gari da ya waye kuma an yan izala sun zo da sabon kiran sallah.
To kaga shine abin da muke cewa irin wannan ku kullun kakka tuhumci mutane da ba sa son gaskiya, to a kalli wace hanya ka zo musu da shi ta gaskiya, wani alfazu ka yi amfani da shi. Sannan dole sai ka kalli mutane da yanayi da lokaci da guri. Yanzu mun sha karanta cewa manzon Allah ne ce idan ɗayan ku ya zo masallaci yana cigiya akan wani abu, ku ce masa kada Allah ya sa ku gan shi. Haka ne? Ba hadisi ba ne ingantacce? To yanzu muna karatun nan sai wani ya biyo ta nan gurin, sai ya ce ɗan shi ya ɓata, da Allah a yi cigiya. Sai mu ce to za mu yi aiki da sunnan manzon Allah, tunda annabi ya ce kada Allah ya sa a gan shi, to kai ma ɗan naka kada Allah ya sa a gan shi.
Ya zai fahimce ka? Farko tukunna dole sai ka kalle shi. Shin mutum ne da yana luzumin wajen karatu, kana da tabbacin ya sani? An lura? Idan ɗalibin karatu ne, kuna mu'amala da shi yau da gobe, ka san cewa ya sani, ya zo ya yi, to in ka mai haka ka ba laifi ba ne. Amma ta yi watakila bai da alaƙa da karatu, alaƙa ta kusa ko ta nesa. In ya zo ɗan shi ya ɓata, kace kada Allah ya sa a ga ɗan, to daga nan in dama ana ƙoƙarin ya fahimci sunna ne, rare masa ake, shi kenan ka ƙara ban kaɗa shi. Kuna gane? To da yawa akan yi haka gaskiya. To shine sai yake cewa mawdi'u qawli sallu fi rihalikum min al'ada. To ina ne ake faɗan sallu fi rihalikum ɗin nan a cikin kiran sallah? Ikhtalafa al-ulama, malamai sun ƙara wa juna ilimi, fi mawdi'i hadha nida'i, a wajen wannan kiran ina ne, ila thalathati aqwalin, zuwa ƙauli guda uku. Alqaulul awwal, zance na farko, akwai wanda suka ce annahu yuqalu badalan an qaulil mu'azzin, ana faɗa maimakon kiran sallan mai kiran sallah, hayya ala sala, ba akwai hayya ala fala ba? To bina'an ala hadisi ibn Abbas, gini akan hadisin dan Abbas, maimakon ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, sai ya ce sallu fi rihalikum. Wannan shine guri na nawa? Guri na ɗaya. Ana ganewa? Tunda ai dama in an ce hayya ala sala, ai abin da mai kiran sallah yake faɗawa mutane shine ayi gaugawa a zo ina? Masallaci ko? Idan an ce hayya alal fala, abin da ake cewa shine ayi gaugawa zuwa ga babban rabo ko? To a wajen maimakon ice hayya alal sala ko hayya alal fala, sai ce sallu fi rihalikum. Alqawlu Thani, zance na biyu, annahu inna ma yuqalu ba'da al hay'alatayn, ana faɗa ne bayan mai hayya wannan na farkon hayya ala sala ko kenan ya faɗa hayya ala sala, sai ya faɗa banda hayya ala fala. To na biyun kuma shine ana faɗa bayan hayya ala sala da hayya ala fala. Sannan alqaulu salisu anna hada inna ma yuqalu ba'da al-intihai min al-adhan. Akwai wanda suka ce ana faɗa bayan an gama kiran sallah ne, kenan bayan kalmar shahada la ilaha illallah, sai a ce sallu fi da halikum. Malan da ya gama sai ya ce wallazi ya zaharu, abin da yake bayyana, anna kulla mawdi'an kowane, anna kulla mawdi'in, kowane guri, mimma zahabu ilaihi, a cikin abin da masu maganganun nan guda uku suka tafi a kansa, qad sahal khabaru fihi, akwai hadisi ya inganta cewa ana yin haka. Walil mu'adhdhin al'amal bi ayyiha sha'a, shi ladani in ya zo duk wanda ya ga dama ya ɗauka yayi. Kenan idan ya zo ya ɗauki ƙauli na farko wajen hayya ala sala, in ya ce sallu fi rihalikum yayi ko? Maimakon ya ce hayya ala sala da hayya ala fala, ƙauli na biyu in ya ce sallu fi rihalikum yayi ko? Idan ya gama kiran sallah kuma ya ce sallu fi rihalikum yayi me? Yayi. To kaga abin da ya kamata shine sai ya zamanto yana nau'antawa, yau yayi wannan, gobe yayi wancan, jibi yayi me. Saboda su matsalar mutane, duk lokacin da suka san abu ƙwaya ɗaya, in ka zo musu da kishiyarsu, to fa za a yi bala'i fa. Ba badal ba ne, bayan ta ne za a faɗa. Ƙauli na farko wancan hayya alal sala, maimakon a ce hayya alal sala, hayya alal fala, sai a ce me? Ƙauli na biyu inna ma yuqalu, sai a faɗa bayan an gama hayya alal sala da hayya alal fala, sai a ce sallu me. Ƙauli na uku shine a faɗa bayan gama kiran sallan duka. To kaga sai ya ce wa in nawwa bainaha baina zamanin wa akar fa hasan, idan ya nau'anta tsakanin zamani wannan da wannan, to abu ne da yake yana da kyau. Dama rashin nau'anta sunnan da ta tabbata daga annabi shi ke sa wata sunnar ta mutu mutane ba san ta ba, kamar sunnar tarawih. Abinda mutane suka sani shine raka'a biyu. To duk wanda ya zo da huɗu ko takwas, tunda mutane ba su sani ba, sai a yi ta rikici da su. To wani kuma in ya zo, maimakon farkon ya fara wa mutane bayani na ilimi tukunna, Kafin yi aikin sai ya ƙi, sai ya aikin, sai a tashi a ta rigima da shi, sai ce ya kawo sunna ana me shi da matsala. Su ma dawa su ba su san abu ba, ba za su nemi cewa a yi musu bayani ba don ba su gane ba. Shi kuma maimakon ya yi musu bayani kafin ya fara yaƙi, kaga sai a samu matsala. To a na farko, al'adillatu an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kama fi sahihaini annahu qala, ya faɗa li mu'adhdhinihi, ga mai kiran sallasa, fi yawmin matira, a ranar da yake akwai ruwa, ya ce idan qulta, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah ko ashhadu anna muhammadan rasulullah, fala taqul, kada ka ce hayya ala sala, qul, ka ce sallu fi buyutikum. Idan kaga ana cewa sallu fi rihalikum, ana cewa sallu fi buyutikum. Qala, sai ya ce fa ka annan nas istankaru zalika, kamar mutane sun yi mamaki, kaga tun a wancan lokacin. Fa qala, sai ya ce a ta'jabuna min za, yanzu wannan abin kuke wa mamaki? Faqad fa'ala za man huwa khairun minni. Yace to ai wanda yafi na alheri ma haka yi. Ya'ani annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nufin ai manzon Allah ma da yafi na alheri haka yi. Sai ya ce innal juma'ata azama, juma'a azama ce, wa inni karitu an ukhrijakum fatamshu fi at-tin wad-dar, na kyamaci in fitar da ku ku yi me, ku yi tafiya a cikin tabo da kuma ainihin wato laka. Sai ya ce fadallal hadithu ala anna sunna, sai hadisi ya nuna cewa sunna shine istibdal hayya ala sala bi qawli sallu fi rihalikum aw sallu fi buyutikum. Shine abin da ya tabbata a sunna, ana cewa sallu fi rihalikum ko sallu. Thumma yukammilu al-mu'adhdhin adanahu, sannan mai kiran sallah sai ya kammala kiran sallansa. Wannan shine dalili na biyu. Rawan Nasa'i rahimahullahu an rajulin min Thaqif, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito daga wani mutum daga kabilar Saqif, annahu sami'a munadiyan nabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ya ji mai kiran sallar manzon Allah yana faɗa fi lailatin mutira fi safar, a daren da ake ruwa kuma suna cikin tafiya. Ya ji yana faɗan hayya ala sala, hayya ala fala, sai sallu fi rihalikum. Da ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, sannan sai ce sallu mai fi rihalikum. Qala al-Albani rahimahullah, sai ce sahihul isnad. Kaga wannan shine kauli na biyu ko a kauli na ainihin wato biyu kenan. Wa inda Ahmad wa ghairihi an Nu'aym an-Naham qala, ya ce nudiya bis sabahi fi yawmin bari bis subhi, an yi kiran asuba a ranar da yake akwai sanyi. Wa ana fi mirti mar'ati, ina cikin bargon matata, ko kuwa yana kwance. Eh, in ba ka da abin nan sai ka ɗauki mataki. Fa qultu, ya ce sai na ce laital munadiya, ina ma mai kiran sallan nan ƙala ya ce wa man qa'ada fala haraja, wanda ya zauna babu laifi. Fanada munadin nabi sallallahu alaihi wasallam fi akhir adanihi, sai mai kiran sallah yi kira a ƙarshen mai kiran sallarsa, sai ya ce wa man qa'ada fala haraja, wanda ya zauna gida ya ki fitowa sallah ba laifi. To shi yasa zaka ga shi fa addinin nan da mutane suke ganin shi, in kaga ka wahala to wani dan zafi ka haɗu da shi wahalar da kai. Kun san akwai wanda su ɗabi'ar su haka Allah ya yi su, dama ba sauƙi suke so ba. To sai suka zo suka rungumi sunna, to sai suka haɗa rashin son sauƙinsu da kuma sunna ɗin. To rashin son sauƙinsu sai suke so shi ma sai sun sunnantar da shi. Saboda haka haka za a haɗa a ta zafi, su wahalar da kai. So yanzu muna da sallufi da halikun ku, da sallufi biyutukun ku, da kuma wa man qa'ada falami fala haraji. Sai ka haddace wannan alfatsu Malam Ismail, ina su Malam Umar suke, da duk wanda ke kiran sallah sai ya haddace sallu fi rihalikum, sallu fi biyutukum, da kuma wa man qa'ada fala haraja. Da kaji an ce wa man qa'ada fala haraja, to ana faɗa maka in baka fito ba, ba sai ka fito ba, ko kuwa ba tilas. Yawa
Su malam na masallaci za su iya yin jam'i in ladani ya kira.
ina shi ne yake magana, tunda su suna masallaci ai an riga an gama. Amma za mu zo wanda yake gida in lokacin sallah yayi an haɗa a masallaci, shi bai zo masallaci ba, shin yana gida shi ma zai haɗa sallah? Eh.
Al-mabahas rabi, bincike na huɗu, al-adhan wal iqama inda al-jam, kiran sallah da iqama lokacin da za a hada sallah. Zahaba jamhur ahli ilmi, da yawa daga cikin malamai sun tafi, min al-hanafiyyah wal Hanabila, daga cikin malaman Hanafiya da Hanabila, wal mu'tamadu inda Shafi'iyya, da kuma madogara a wajen malaman Shafi'iyya, wa qawli ba'd al Malikiyya, da kuma sashen wasu malaman Malikiyya, ila annahu yu'adhdhinu adana wahidin, su sun ce akan yi kiran sallah ƙwaya ɗaya ne, wa yuqamu, akan tsayar, li kulli salatin iqamatin khassa biha, kowace sallah sai a yi mata iqamar ta ƙwaya ɗaya. Kenan yanzu idan za mu haɗa sallah, in an yi kiran sallah ƙwaya ɗaya yayi ko? Idan an gama sallah, in an tashi me za a yi? Iqama kawai za a yi. والدليل على هذا، دليلي akan wannan shine ma kana alai hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallama fi hajjatil wada'i, abin da shirira annabi take kai a hajjatul wada'i. Faqad rawa al-imam Muslim, al-imam Muslim ya ruwaito rahimahullahu fi sahihihi min hadith Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu fi wasfi hajjati rasul sallallahu alaihi wasallama, a cikin siffanta aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, ya ce, thumma adhana, sannan annabi ya sa aka yi kiran sallah. Dan ba za ka ce annabi ya kiran sallah ba ko ya sa an yi mai, tunda akwai mai kiran sallah ko. Thumma aqama, sannan annabi imiƙi, fa sallar zuhura, sai sallar mai a azhar. Thumma aqama fa sallar asra, ya miƙe sallar mai. Walam yafsil bainahuma shay'an, bai rabe tsakaninsu ba. Kenan da aka yi kiran sallah aka yi azhar kawai sai aka yi la'asar, ba wani mai kiran sallah ɗin. Hatta atal Muzdalifa, har sai da ya zo Muzdalifa, fa salla biha al maghrib wal isha, sannan yayi sallan magriba dawa bi adanin wahid wa iqamatayn, da kiran sallah ƙwaya ɗaya da iqama guda nawa? Guda biyu. Kenan in ka ji wani ƙauli cewa sai an yi kiran sallah guda biyu a lokacin da za a haɗa sallah, to magana ce ta saɓanin jamhur na malamai. Amma jamhur na malamai su sun tafi akan cewa kiran sallah ƙwaya ɗaya, iƙama guda biyu ya wadatar. Ko kuwa? Almabahasul khamis, bincike na biyar, as-salawatu allati tujma'u li udhri al-matari, wani salloli ne ake haɗawa saboda uzurin ruwan sama? Ittafaqa jamhur ahli al-ilmi, mafi yawancin malamai sun haɗu, ala anna salawati allati tujma'u, akan sallolin da ake haɗawa, li udhril matri, ga uzurin ruwan sama, salatayil maghrib wal isha, sallar magariba da wa. Kakkumanta a baya Abu Hanifa dama shi a mazhabar shi bai yadda ba cewa ya ce ba inda ake haɗa sallah sai guri biyu, daga Muzdalifa sai Arafa. Haka ne? Wannan shine mazhabarsa. To sai ragowar malaman suka ce a'a, ana haɗawa bisa ga wa'incan dalilan da muka kawo ku. To sannan wanda suka ce su kuma ana haɗawa ɗin, to shin sun haɗu dukkan sallolin ana haɗawa magariba da isha'i da azahar da la'asar, ko a'a sun yadda ana haɗa magariba da isha'i ne amma sun yi saɓani akan sauran? To shine sai yake cewa kun ga sun ce tujma'u li udhril matsari salatai al maghrib wal isha. To waqtalafu rahimahumullahu fi salatai zuhur wal asr, sai suka ƙara wa juna uzurin da ke sa a haɗa sallah da magariba na ruwan sama ko wani abu ko wani abu. Idan akwai wannan uzurin a lokacin azahar da la'asar, ana iya haɗa sallah ko ba iyawa? Fa zahaba al-imam Shafi'i, al-imam Shafi'i sai ya tafi ila zawazil jam'i bayna salatai zuhur wal asr, ya tafi cewa ana iya haɗa sallan azahar da me wal maghribi wal isha'i, ana iya haɗa magariba da wa, khilafan lil Imam Ahmad, sabanin al-imam Ahmad wal Imam Malik. Kenan mazhabar Malikiya ba su yadda ba ana haɗa azhar dawa da la'asar. Mazhabar Hanabila ba su yadda ana haɗa azhar dawa ba da la'asar. Mazhabar al-imam Ahmad, wannan al-imam Shafi, su suka yadda ana iya haɗa azhar da me da la'asar. To yanzu za mu duba magana me madogara kowa a cikinsu. Faƙad zahaba Wa'annan sun tafi su biyu ila annal jam'a la yakunu illa fi isha'aini, ba a yin jam'i sai a cikin isha'i guda biyu, tunda ana kiran magariba da isha'i ana ce musu me? Wannan min babin taglib, kamar yadda ash-shamsu wal qamar ake ce musu qamarani, kamar yadda Abubakar da Umar ake ce musu me? Umarani. Dama jaza, ya halatta ko kuwa? Sai ya ce al-maghrib wal isha. Wastadalla al-imam Shafi'i, shi kuma al-imam Shafi'i sai ya kafa hujja bi hadisi Ibn Abbas kama fi sahihaini. Qala, yake cewa salla Rasulullahi az-zuhra wal asra jami'an bil Madina. Annabi yayi sallah azhar, yayi sallan mai kuma gaba ɗaya haɗa su yi lokaci ɗaya a Madina, fi gaida khawfin wala safari, ba tsoro ake ciki ba lokacin, ba kuma me ba. Qala Abu Zubair: fa sa'altu Sa'idan, sai na tambayi Sa'id, lima fa'ala zalika, dan me haka? Fa qala, sai ce sa'altu Ibn Abbas kama sa'altani, na tambayi Ibn Abbas kamar yadda ka tambaye ni. Fa qala, sai ce arada Allah yuhrija ahadan min ummatihi, yana so ne kada ya takura ma kowa a cikin me al'ummarsa. To yanzu da Maliku da Ahmadu dan Hambali sun yi magana sun ce ba a yi, shi kuma Shafi'i ya ce ana yi, sannan sai ya kawo hadisi. Maganan wa take da dalili? Ta wa za a gobayan ta? Eh, ya kawo me? Ya kawo hadisi. Da haka nan alƙawari. To a nan gurin ne in kai magana wani sai ce kare na Maliku. To za kai kuma yanzu a mayan maka da magana, kai kuma an ce annabi yayi, ka ce an rena Maliku, kai kuma ka rena annabi ne. Kun ga an fahimta ai. Saboda haka ba rena Maliku aka yi ba, Allah ya ƙara wa Maliku rahama, Allah ya ƙara mai yadda. Shi ma al-Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, duk haka suka faɗa. Idan san hal hadisu fa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta shine mazhabar su. Waqtara al-Allama Ibn Baz hadha al-qawl id qala kama fil fatawa. Ibn Baz tare da cewa a mazhaba ba hambale ne, mazhabar Hambaliya yake bi, amma idan wannan ƙolin ya ce ammal jam'u fa amruhu awsau, amma jam'i al'amarinsa yana da yalwa. Fa innahu yajuzu lil maridi, ya halatta ga mara lafiya yayi me, wa yajuzu aidan lil muslimina fi masajidihim inda wujudil matsari, ya halatta ga musulmai su haɗa sallah lokacin da aka samu saukan mai awar dahad, kuwa aka samu taɓo ko laka bainal maghribi wal mai wa bainal zuhri wal asri, wala yajuzu lahum al qasr, bai halatta yin ƙasar ba, domin sabanin Shi'a. Kaga wannan in an samu wani dalili ko sabanin yin Shi'a, su sun mai da sallar kullum a haɗa magariba da isha'i, a haɗa azahar dawa da la'asar. To shi sunna, inda dalili na shari'a ya tsaye da kai ka tsaya nan, inda bai tsaye da kai ba to ka wuce, ka tsaya. Abin da shari'a ta ƙayyade in an zo ka tsaya iya ƙaidin, wanda ta bar shi a buɗe ka bar shi wa a buɗe. Li'anna al-qasara mukhtassun bis safari, domin abin da yasa kaji yana cewa ba a yin ƙasar, akwai masu yi ne, domin ita ƙasaru ya keɓanta da sallah ne da tafiya ne faƙat. Wa billahi tawfiqi. Wannan shine kaga Bin Baz a nan gurin bai ta'assufanci ga mazhabarsa ta Hanabila ba, ya ce to tunda Imam Ahmad ya faɗa, billahi allazi ko za a mutu muna nan akan. Kaga ba a yin haka, an gane? Wa huwa ra'ayul Allama Ibn Usaymin, kuma shine ra'ayin Usaymin, iz qala rahimahullah, lokacin da ya ce kama fi sharh al-Mumti, ya ce al-qawl as-sahih fi hadhihi al-mas'ala, zancen da yake ingantacce a cikin wannan matsalar, annahu yajuzu al-jam'u bayna az-zuhrayn li hadhihi al-a'zar, ya halatta yin jam'in sallah ga wa'annan uzurrukan, kama yajuzu al-jam'u bayna al-isha'ayn, kama yadda ya halatta a hada sallah tsakanin isha'i guda nawa? Sai ce wal illa hiya al-mashaqqa, illa ita ce mai mashaqqa, takura. Fa idza wujidat al-mashaqqa, in aka samu takura, fi lailin aw naharin jazal jam'u, a wuni ko dare, to ya halatta a yi mai a hada sallah. Haka ne? Haka mun zo za mu karatu, akwai mutanen da su haƙƙinsu shine su zo sallah, sai muka fahimci za mu ja karatu, mun fara da magariba, Zai iya kai ƙarfe 10 ba a gama ba, 11. To kada a takura wa mutane. Eh, ma haɗa sallah, wanda suke da ra'ayin karatu, wanda karatun ya kawo su tsaya, wanda dama sallah ta kawo shi, walfauru da gaggauta fararin farilla ne, kama gabansa ya yi mai ya yi gaba. Haka a zahar da mai. To kaga yanzu mun yi karatun nan, kada wata rana wani dalili ya sa a gazan haɗa a zahar da la'asar wani ya mun magana. Yauwa, eh eh, mun taɓa haɗa, ai ka san. Yawa, to shine yanzu ai nake ƙararawa. Yanzu da muke karatun nan, mafi yawancin mutanen da suke zaune a unguwar, a daidai lokacin da ake karatun ya kamata mutum ya zo. To mutum ba zai zo ba saboda rashin kunya, sai ya ga kaya abin da bai sani ba. To ta ya dama wai Albani, wasu sun ce wai yaushe karatu, ya ce kana bacci nake karatu, ko kuwa? To ta yaya? Eh
Shi haɗa sallah min gairi maƙarin wala khawfin jaza shi.
eh, Me kace me?
Haɗa sallan ba tare da ruwa ba da tsoro za a yi.
Na in akwai dalilin da zai sa a shiga takura ba, an faɗa maka ai rashin lafiya uzuri ne ko?
Misali karatu irin haka.
Karatu da za a ja shi dogon lokacin da in an ce sai an tashi, akwai waɗanda haƙƙinsu shine su zo su yi sallah, za su cutu. Uzuri ne da ana iya mai haɗa sallah. Wannan ƙiyasul aula suka yi jiya mun faɗa ko? Idan an haɗa sallah babu tsoro, babu mai ruwan sama, to haɗawa kuma a lokacin da yake akwai waɗannan ababen shine min babu aula. Ko menene ya faɗa cewa wal illatu hiya al mushaqqa, illa shine abin da zai sa a samu takura ko? Fa idza wujidatil mushaqqa fi laylin aw naharin jaza al jam. Ita ce ka'ida kawai, ko kuwa? Eh eh,
Misali akwai wanda an dawo idi sai aka zo za a yi sallar azahar, sai aka haɗa azahar da la'asar.
a kar A to gajiya tana ciki ai dama.
Shi wanda ya ja sallar ne
Ina?
Na A Zariya, masallacin da muke sallah ranar idi, to sai aka zo za a yi kamsu salawat ranar, sai aka haɗa azahar da la'asar, sai yake cewa astaghfirullah.
Ina? Ban eh eh, Ban gane ba. Ana ruwa ne ko wani abu ne ya faru?
Na.
A wato wannan ba alwahalu ba ne ko? Wannan alwahani ne ko addafu ne haɗu rauni? Eh,
Kamar misali irin security.
ita lalura idan ana magana ko almashaka, akwai ka'ida fa na cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha fa. Yayin da ake cewa ad-daruratu tubihul mahduratu, akwai kuma wata ka'ida kusa da ita cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita lalura ana kaddara ta ne gwargwadon kuma yadda abu yake. Wannan ƙofar da shi wancan yake so ya buɗe, in an buɗe ta, to daga nan duk wanda ya gaji, to kaga daga nan baka wasa ba sai sifa ta munafikai, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkurun. Da ka gaji kawai sai ka ce to
Zafi mai tsanani zai iya shiga.
eh, sai mun yi magana ai. Dama daga cikin dalilin da ke sa a hada sallah akwai sanyi in yana da tsanani. To kaga ba sai ruwan sama ba ko? Idan nan gaba ko sanyi ake yi, muka ga sanyin buji ya taso, sanyi yayi sanyi, in muka haɗa sallah kada wani ya magana. In kaga za ka iya bin muka bi mu. Eh, tsananin rana ko? To shiddatul faihi, annabi da ya ce a jinkirta ana. Eh eh, haka ya ce, tunda ai dama ka kumanta jam'in guda biyu ne. Muna da jam'u taqdimin, akwai jam'u mai ta'khir. Kenan in akwai tsananin zafi ana iya jinkinta azhar a kai ta lokacin mai da asar sai a yi jaza. Kamar idan akwai wani uzurin ana iya ta'khirin magariba a kai ta lokacin wa isha, ijaza, tunda ai jam'in guda biyu ake da shi, ko kuwa? Saboda haka ina faɗa ina ƙara akkada, duk wanda ke unguwan nan, kada wata rana ko ma me kaga za mu haɗa sallah kamar magana. In ka ga na ce a haɗa sallah, to ni na san dalilin da yasa na ce a haɗa. In kuma wani ya ce a haɗa, na ce ba za a haɗa ba, ta zauna shikenan, ko kuwa? Yawa, to mu je mu gani. Wa amma fil jam'il juma'a, Amma a jam'in juma'a ila al-asr, zuwa al-asr, li udhr al-matar wa ghayrihi, saboda uzurin ruwan sama da waninsa. Faqad dhahaba ash-Shafi'i wa fuqaha al-madhhab ila jawazihi. Al-imam Shafi'i ya tafi da malaman fiqhun madhhab Shafi'iyya sun yadda cewa ana iya hada sallar juma'a da sallar la'asar, jam'u taqdimin la jam'u ta'khir. Idan jam'u taqdimin za a yi, kenan ba juma'a za a matsar ba zuwa la'asar ko? Me za a yi? La'asar za a janyo a dawo da ita wa lokacin juma'a. Li'anna al-juma'ata la yajuzu ta'khiruha an waqtiha bi hali, domin ita juma'a bai kamata a yi jinkirinta ba ta kowane hali, ko kuwa? Kenan ana iya ko ba iya? Kaga damuna da aka shigo ciki, duk limamin da ya ga hadari ya taso, ko kuwa an gama sallan mai, to a mazhaba al-Imam Shafi'i ya ce jaza, ana iya yi. Qala al-Khatib ash-Shibrini yake cewa rahimahullahu, yujma'u al-asr, ana tara al-asr ma al-juma'a fil matari, a cikin ruwan sama, in lam yakun mawjudan ay al-matari hal al-khutbah, ko da ruwan bai kasance ba yayi mai ya zamanto saman mai halin khutba, li'annaha laysat min as-salah, domin dama ita khutba ba ta cikin me, ba ta cikin sallah. An taɓa yin wata rigima a Rigasa, sai da na ɗebi littafi buhu ɗaya na je na warware rigiman. Limami ne ya yi khutba, khutba ba ana zama guda biyu ba, da ya tashi sai ya khutba, sai ya tazarci, sai manta, kuma gashi ranar ne za a buɗe masallaci, buɗe masallacin, sabon masallaci. Da ya zai kuɗu ba sai ya manta, sai bai zauna ba a kuɗu ba, ya tashi na juma'a. Eh to wallahi ba ko wani limami da aka ce wai yana zuwa da kuɗi ba a rubuce, ɗaliban sai su mame shi, sai su ɗauke huɗu ba. Mutanen gari da ya gane ana mai haka da sunan gaisa, sai ya hau bari ya rasa yadda zai yi, sai ya sa wata aljihun wando da nan da nan, sai ya sa a gefen aljihu da nan, sai ya sa wata a gaban aljihu. In kun gaisa ka ɗauke ta gaban aljihu ko an ɗauke ta nan, sai ya sa sai ai dai duk ya ku dai ga wata ana, wallahi ba ku ɗauke ta ko eh. Ba sa san shi da masallacin ko? Ala akwai wanda suka samu saɓani da na'ibin shi, shine limami, ya zo ya kira na'ibin masallaci da shi kamar za su yi mitin, wallahi to dama ba ko a masallacin kuma ƙarfa ne, wallahi ya samu na'ibin ya dukan damar. Ya ga yana mai shishigi zai ƙwace mai kujera, wallahi dukan da ya mai sosai kuma a cikin masallaci wallahi. To shikenan ana sai ya huɗu ba haka, sai aka gama sallah. Yana gama sallah sai rigima ta tashi. Wasu suka ce ai wallahi tun da zama bai zauna ba, to ita wannan zaman da ya kamata bai ba. Eh, hutu. To tun da sallar juma'a tana matsayin raka'a biyu ne, to kowane zama na kuɗi ba yana matsayin raka'a ɗaya ne. Wallahi malam aka ce ai gaba ɗaya sallar juma'a ba ce ba. Eh, wasu suka shiga rudani, suka ga to tunda an ce sallar juma'a ba ce ba, to bari su yi azhar su huta kawai. Wasu kuma suka ce to su dai wallahi tunda sun yi kan ba lokaci ya za a yi. To shine aka faɗa min, ina ganin rikicin da ya kai kusan kamar shekara kusan 10 haka. Sai na ɗibi littafi cikin buhu na tafi da shi don in je in warware matsalar. Na ce musu a'a, eh, cikin buhu wallahi, to ya za a yi? Na ce musu ai wannan matsalar ba haka take ba. Idan matsala ta faru tsakanin malamai irin wannan sun yi saɓani, akan koma zuwa ga abin da yake shine ƙauli rajihi.
Wannan maganar da wasu suka faɗa cewa eh akwai ta, amma bai kamata a rushe sallan mutane ba saboda wannan. An fahimta yi. To khilafan lil Imam Maliki, sabanin al Imam Malik wa Ahmad wa man wafaqahuma, da wannan suke tare da su. Wa ikhtara hadha al qawl wa huwa man'u jam'il asr ma al juma'a. Kun ga can Bin Bas ya yadda da Usaimin cewa ana iya hada azhar da la'asar ku? Eh, ana iya hada ku, amma kun ga nan a gurin ba su yadda a hada juma'a da la'asar ba. Amma aljuma'a Shekhani Ibn Baz wa Ibn Usaimin rahimahumullah, a nan sun yadda ana iya nan malamai ku. Warajjaha a jam'un min al-ulama'i qawl Shafi'i, dandazan taron malamai suka rinjayar da maganar Shafi fil jawazi, a cikin wannan cewa ya halatta. Wa huwa ikhtiyar al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi dama mun ce muku a mazhaba ba Shafi'i ne ko. Wa shaykhuna al-Allama al-Qadi Muhammad bin Idris al-Umrani hafizahullah ta'ala, kama nuqila an ko kama naqala anhu sahibu kitab Masail Jibran Sahar lil Qadi al-Allama al-Umrani, huwa ikhtiyar al-Allama bin Jibril, shine zabin Allama bin Jibril wanda muka karanta littafin shi, wal Imam al-Albani ko idh ra'a rahimahullahu kama fil ajwibati an-nafi anna al-jum'ata badalan an az-zuhri. Wanda suke da wannan ra'ayin su suna ganin a ai dalilin da ya halatta a hada azhar da la'asar shine dalilin da ya hada halatta juma'a da me da la'asar. Tunda ai a baya abin da muka karanto a sabanin da malamai suka yi, idan juma'a da idi suka haɗu, ai an yadda cewa in usuri ya gita ba a yi sallar juma'a ba, ana iya sallan azhar a madadin mai juma'a. To shine suke cewa innal juma'ata badalan an az-zuhri wa anna az-zuhra huwa al-aslu. Dama azhar ita cewa bi dalili anna man fatathu al-juma'a, da dalilin cewa wanda juma'a ta kubuce masa, sallaha zuhran la juma'atan, zai yi sallar me azhar ne ba sallar juma'a ba. Kai ba ma wannan ba, kama je masallaci yanzu, wanda ya je masallaci ya riski liman yana raka'a ɗaya, bisa ga ƙa'ida na idza atitumus salata fa alaikum me, to kaga wa ma adraktum, abin da kuka samu ku sallata, wa ma fatakum me, wanda ya samu me raka'a ɗaya yanzu me zai itimami zai cika. Yanzu wanda ya samu raka'a ɗaya, raka'a nawa zai cika yanzu? Ɗaya. Me ya samu? Juma'a. Amma wanda ya je ya samu liman yana zaune a tahiya ta ƙarshe, shin yanzu itimami zai ko sallah azhar zai? Kaga sallah azhar zai, tare da ya samu liman, amma me zai? To kun ga wannan zai koma zuwa ga karatun da muka yi cewa fatawar kayan da juma'a da azhar a ranar idi saboda an yi sallar idi yana da mugun hatsari. Tunda kun ga akwai malaman da suke da wancan ra'ayin da muka kawo, amma gashi nan sun faɗa bi dalili anna man fatatkul juma'a sallaha me la juma'atan, zai salla azhar ne ba sallar juma'a ba. Wala'allahu hadha alqawlu huwa as-sawab insha Allah ta'ala. Kun ga malam mai littafi sai ya ce wannan zancen in Allah ya yarda shine zancen da zai zama daidai. Kenan yanzu ya halatta hada sallar juma'a da me idan akwai uzuri daga cikin a'azar ɗin da ke sa a iya me a haɗa. Amma yanzu bari ka gani, inda a ce zai faru a wani guri wata rana, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya zama sabon addini yanzu ga mutane, sabon addini. Ba shi yasa kullum wasa'il na karatu suke wa mutane sauƙi, amma karatun wahala yake wa mutane, sawa'un halatta, sawa'un saurara da makamantan irin wannan. An gane? To shi yasa in Allah ya da muna nan da izinin Allah, duk da muka buɗe muka gina santa ta mu ta kanmu, wala duk wannan abun in mun karanta sai mun zo mun yi aiki da shi. Ko kuwa dama ba cewa muka dole ka zo ba, wanda duk kaga ya zo mai manufa ne irin tamu, mai karatu wanda ya saurari karatun mu ya gane abin da muke faɗa, shikenan kawai. Ko kuwa almabahasu as-sadisu, bincike na nawa? Man lahu jam'u salatain li uzl al-matari. Almabahasu as-sadis.
Na shida, alladhi yadhharu min aqwali ulama'i, abin da ya bayyana na maganganun malamai, wa huwa ma dalla alaihi hadith Ibn Abbas as-sabiqi, shine abin da hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya gabata ino ne, annal jam'a baina salataini, jam'in sallah li udhril matari, saboda ruwan sama, ya kula lil haraj wal mashaqqa, in akwai kunci da takura, kama huwa ma'lumun, kamar yadda yake sananne ne, anna man kana fi baitihi, wanda ya kasance a cikin gidansa, aw fi makani amalihi, ko a wajen aikinsa, la yalhaquhu shay'un min al-haraj aw al-mashaqqa, ba wani abu da zai same shi na kunci ko takura. Wal hukm, shi hukunci, inna ma yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, yana zagayawa ne tare da dalili. In an samu hukunci, in an samu dalili akwai hukunci, in ba dalili ba hukunci. Shi yasa kuka ga mas'ala ta jinin al'ada na mata lokacin da ya zamanto tana daga cikin masail ɗin da malamai suke mugun saɓani a kanta, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa Allahu ya alama ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidul arham wa ma tasda. Mahaifa tana iya ƙarawa ko ta rage. Sai ya zamanto ana samun saɓani, sai wasu kawai suka gina ƙa'ida cewa alhukum ya duru ma illatihi wujudan wa adama, in jini ya zo akwai hukunci, in jinin ya ɗauke ba me ba hukunci. Falamma kanat illa, lokacin da illa dalili nan, illa ba fa illa irin ta Bahaushe ba fa, yawa dalili, hiya al-haraju, shine kunci, muntafiya fi haqqi man lam yahduru al-masjid. To wannan ai dama ta kori ga wanda bai halatto masallaci ba. Ba mun karanto a baya ba wajen kiran sallah cewa idan an zo mun ci a alfaz da guda uku, man qa'ada falami da sallufi da halikum da sallufi biyutukum. To wanda yake cikin gida yana zaune a ɗakin matarsa, idan akwai sanyi bai fito ba, in akwai mai bai fito ba, dama yana ciki. To shi wani kunci yake ciki a gida? Lam yakun al-jam'u rukhsatan lahu, da haka shi ba yadda za ka ce wai ya jam'i a gida an masa rukusa. Wal halu kadhalika, wa li'annahu sallallahu alaihi wa sallama innama jama'a bayna as-salatayn li udhr al-matar fi al-masjid, saboda manzon Allah ya hada sallah ne saboda uzurin ruwan sama a masallaci. Wa alaihi, akan wannan, fa aula anna al-jam'a la yakunu illa rukhsatan liman hadara al-masjid duna man siwahu. Abin da yafi dacewa shine jam'in sallah ya kasance ga wanda ya halatto masallaci banda wanda ke zaune a ina? A gida. Kenan idan an ce sallu fi rihalikum, kai kana gida baka fito masallaci ba, kenan wanda suke masallaci su kaɗai suke da ikon haɗa sallah, ko kuwa? A to kai kana ɗakin matarka, me ya shafe ka? Ai cin banzan sai yawa. Ga ka zauna a ɗakin matarka baka shigo masallaci ba, ba fuskanta kowace barazana, su na ciki an ce su haɗa sallah, kai ma kana ciki a ce ka haɗa sallah. Eh,
Malam, ko akwai subuki ga wanda ya zo an idar da magariba sai
za a yi a muƙaddima mun faɗa, ka jira za a zo gurin. Qala al-imam Shafi'i rahimahullah fi kitab al-umm, ya ce wala yujma'u, ba a haɗa sallah, illa man kharaja min baitihi ila masjidin yujma'u fihi, sai wanda ya fito daga gidansa zuwa masallacin da ake haɗa sallah. Qurbul masjidi aw kasura ahluhu aw qallu ko aw ba'udu. Eh, me? Ban gane ba. Qurbul masjidi aw kasura me ahluhu aw qallu aw bu'udu. Ban gani me? Na gani, okay, aw ba'adu. Ba'adu to fi'ilin ba'uda idan za mu sami wawal jama'a ya daina
Ba'ada ba'adu.
shine ai haka na karanta, kuka ce ba haka ba ne.
A haka ne mana.
Eh.
Ba'adu.
Wala yujma'u ahadun fi baitihi, ba wanda zai zauna gidansa idan ya hada sallah. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jama'a fil masjid, annaba a ina hada sallah? Wal musalli fi baitihi mukhaliful musalli fil masjid, wanda ko ke sallah a gidansa ya saba mu wanda ke sallah a ina? Wa qala al-allama al-Uthaymin fi fatawa Nurun ala darbi, ya ce idan kana al-insanu yusalli fil baitihi, in mutun yana sallah a gida, Kalmar'ati wal maridi wa nahwihima, kaman mace ne da mara lafiya da makamantansu, fa innahum la yajma'una min ajali al-matari aw min ajali al-bardi alladhi yubihu al-jam'. Saboda sanyi ko saboda ruwan saman da ke halatta ai sallah. Yanzu mace tana cikin gida, ba za ta ga hadari ba, kawai ita ma ta ce bari ta hada azhar dawa ko magariba dawa da isha'i, ba a yin haka. Wannan kenan. So tunda mun gaba mu abin nan ba, shi yasa muka ce bari mu rage karatun, amma dai mun fi kyautar da tan watakila sai manda ne za mu ci gaba, saboda muna da karatuttuka da muke so mu koma ko eh.
Malam, idan mace tana bin jami'in magariba sai ya zama cewa ana haɗa sallah a masallacin
Eh. Kamar ya tana bin jam'i?
Daga gida waɗansu suna
Ai mun faɗa mun ce kuskure ne ai. Yanzu in talasifika suke bi. Eh? Ka ji bata malam Shaibu, tun da haka ne to in sun gana sallah a TV a Saudiya kawai kenan sai su kabara su bi Saudiya shi kenan. Kaga bin a ina ai bin sallar masallacin harami ai ya fi lada ai. Eh, wasa'il din ba da ake saurari, ka gani? So akwai abin da yake sawabitu na addini, duk yadda aka samu taqaddum na zamani ba a canza su saboda wannan. Allah ya sa mu dace. Akwai abu guda uku da nake so in rufe da su a matsayin saƙo na ƙarshe. Akwai ɗan uwa a Dr. Abdullah Mahmud daga jihar Potiskum, wanda yana cikin ‘yan uwa da tsakani da Allah muke iya ba da shaida ta nagarta wajen mu'amala da shi a matsayin mutumin kirki gaskiya. A Dr. Abdullah Mahmud yau ɗin nan ranar Juma'a Allah subhanahu wa ta'ala ya wa mahaifiyarsa rasuwa yau ɗin nan. Da haka a madadina da madadin dukkan majalisoshin da muke karatu muna miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa ga ɗan uwa Dr. Abdullah Mahmud daga jihar Potiskum. Allah ya ji kan mahaifiyarsa, Allah kuma ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Akwai ɗan uwa Alhaji Nuhu Margi, shi ma ɗazun nan yau ɗin nan Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa da safe, an yi jana'iza a ɗan Fodiyo, an zo an rufe shi bayan sallar Juma'a ɗin nan. Shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. A ta bakin ƙala rawi ya ce ko mai kai a duniya inda jami'an tsaro suke za a zo a ce kowa sai an tsaye da shi, amma kai an zo a ce ba za a tsaye da kai ba, wucewa za ka ai kai sa ai ko kuwa? Tunda hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce wanda ya rasu daren Juma'a ko ran Juma'a, in dai sharadi ya cika babu mani'u. Dama sharadin shine mutuwa kan imani ko? To ba magana a mutum tambaya a kabari. To kaga tunda ba magana tambaya a kabari, kaga an rage aiki ko? To Allah ya sa ya zamanto sun tsallake suna cikin waɗanda ba za a yi masa tambaya ba. Sana akwai ɗan uwa Malam Umar Muhammad Baba Gusau, shi ma na ga ‘yarsa ta rasu farha jiya, shi ma muna mika saƙo na ta'aziyya zuwa gare shi. Allah ya ji kansu, Allah kai masa rahama, Allah ya sa sun huta, mu ma Allah ka sa mu samu sa'ar mutuwa in ta zo. Dan dole sai an tafi, sai dai in lokaci bai ba kawai. Wannan shi ne. Amma mutane mutuwan nan ake yi, amma ba abin da take ragewa mutane. Sannan ɗazu makabartan nan da makabartanmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an musu da gaske. Da haka yaran nan da suke sana'ar nema, an san sana'ar nema yi ta neman karafuna, ai sunanta nema yi, eh, gwangwan. Wallahi sambo ɗin nan da aka je aka sassa a makabarta, su je su kwakwashe su kaf, na musu fatawa. Gwarai? Eh, a wani irin sata? Asali hukuma ce ya kamata ta je ta yi. To ita kuma matsalar hukuma ba ruwanta da addini. To nan gaba abin da ya rage gine-ginen da dan yanzu makabartan nan yanzu ana magana cewa sake zuwa a rufe mutane ninki na uku ne yanzu. To ginin da ake mata yanzu, yanzu akwai kabarin da zaka ga 73, 73 shekara nawa? Shekara 50 da wani ba da yake da siminti aka zo aka yi kabarin yadda yake haka yake. To yanzu sai ka je ka ga makabarta ɗakin gini ake wa kabari sosai. Ma'aikatan makabartan sai mu je za a rufe mutum, sai ka ga wani sunnan shi ba ta tashi sai a gurin. Sai ya zo ya ce wai a taimaka musu, wai bida'a ne. Amma yanzu sun ce sai ga mutum ɗaya fa ya ɗauki ₦100,000 ya ja ya bar a gina kabari. Su ma'aikatan gurin Ya ƙi taimakonsu da abin da za su ci. Amma ya zo ya ba da ₦100,000 a je a siyo siminti, a siyo tiles, a siyo wai za a sa makabari. Kuma wallahi wannan duk sharrin malaman bid'a ne. Wallahi wannan sharrin malaman bid'a ne. Saboda haka in wayannan yara sun je sun kwakwashe wannan sambod din, sun je sun narka sun siyar, yanzu abin da ya rage kuma shine sai kuma rurrusa kabarburan nan gaba. Mu dai muna faɗa mu hukuma ginin yawa, to kar wani ya ce na ce a rusa kabarburan ma, to rusa gine-ginen da aka yi. Amma wallahi tallahi in ka kalli makabartan mu yanzu zaka ga ba ta da bambanci da makabartar Kiristoci. Bambanci kawai tamu ba zo an sa kuros ba ne yanzu, shine kawai. Amma ta fuskar gine-gine da ake yi a makabartan mu yanzu, wallahi ba ta da bambanci da makabartar Kiristoci. Na faɗa na ce yanzu kuwa waya yanzu kai sacin ɗin baki a makabartar sahabbai a Madina, za ka gani iya abin da za ka gani. In kabarin mace ne a sa dutse guda biyu, ɗaya a gaba ɗaya a baya, na namiji a sa ƙwaya ɗaya. To yaushe ne imanin mu da addinin mu ya fa na sahabbai har a makabarta? To duk ko Allah ya tsine, Allah ya wadaran addinin da za a ci ya fa na annabi da sahabbai. To ba wanda suke zuwa mutane da addinin da za a nuna ya fa na annabi da sahabbai sai yan bid'a. Su suke kawo mutane wannan bala'i. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Amma abin da ke faruwa a makabartan nan yana da ciwo ƙwaran gasken gaske. Saboda haka wannan shine wa bi hadal qadri kifaya, sai ranar Monday za mu ci gaba da karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.